إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya saka da fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Lahadi 9 ko 10 ga watan Rabi'il Akhir, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau 1440, ta yi daidai da a yau wata bature na wani 15 ko 16 ga watan 12 kalandar Nasara, yau 2018. Za mu ci gaba da karatu a cikin wani littafi mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, na Wahid bin Abdulsalami Bali rahimahullah. A muna cikin, ko da ce mun zo ƙarshen fadlul ashir al-awakhir min Ramadan. Kamar yadda muka sani, wannan littafi na ainihin Wahid bin Abdulsalam Bali wanda ya sanya wa suna Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, wato tafarkin mutanen kirki zuwa ga ainihin Ubangijin halittu. Sunan ma'anar littafi kenan, don mutane salihan bayi, tafarkin su zuwa ga ainihin Ubangijin halittu. Da haka wannan littafi kuma ya tara ainihin hadisai ne da ainihin suke bayani dangane da falala na ayyukan da muke aikatawa na ibadu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana mu aikata su, kama ga sallah, azumi, kiyamun laili da sauransu, tahajjud, sada zumunci da sauransu. Falalan da ke ciki, kyawawan ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake umarta mu da shi, kyawawan ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake umarta mu da shi. To wayannan ayyuka ne, falalan da ke ciki su ne abin da muke karantawa, domin wayannan hadisan su zaburar da dukkan wani mutumin kirki ya zare dansu a wurin, wato wurin aikatawa. Kada ya ɗauka cewa yana yi ne bai da ainihin wato return a kansa. Mana duk abin da ka yi akwai wato sakamako daga wurin Ubangiji subhanahu wataala wanda ya ainihin tanada maka su, wanda ranar tashin alkiyama za ka haɗu da kayanka su zanto maka ainihin guzuri na samun gidan aljanna. Allah ya sa haka ne. To dangane da wayannan ayyuka din, shine ainihin hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana bayani. Wanda sati mun yi bayani dangane da ainihin fadlul ashir al-awakhir min Ramadan wa min Ramadan, falalar goman ƙarshe na watan Ramadan, wanda makaranta hadisi na ƙarshe a cikin wannan hadisi, a ƙarƙashin wannan falala, ruwayan Aisha radiyallahu anha ta ce ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala al-ashiru, Ƙarshe na Ramadan idan ta shigo, shadda mi'zarahu, sai ya zare dantsinsa, ma'ana kwanjalinsa sai ya tanke shi, ya daure shi da kyau, ma'ana zai ainihin zare dantse a wurin tsayuwar dare kenan. Wa ahya lailahu, sannan kuma ainihin raya wannan dare nasa. Wa aiqadha ahlahu, kuma yana tada ainihin iyalansa, zai tada su baki ɗaya su tashi ayi kiyamul laili a goman ƙarshen Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a haka yake yi, baya barin matansa su ci gaba da bacci ba tare da ainihin sun yi ibada ba. Wannan hadisi mun karanta shi, shine hadisi na ƙarshe a wancan sati, wanda wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim duka sun rawaito wannan hadisi. Yau za mu tashi akan fadlus sahur. Idan mun yi bayani dangane da azumi, yanzu mun yi bayani dangane da ainihin abin da ya shafi kiyamun laili. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ainihin wato zare dantse a wurin kiyamun laili idan goma ƙarshe ta shigo, sa'an nan yana raye wannan daren kuma ya tada iyalansa. To yanzu azumi na buƙatar yin sahur, sai ma ne ta yi fadlu as-sahur, falalan da ke cikin sahur, falalan da ke cikin ainihin sahur. Wato yin sahur yana akwai falala mai yawa a ciki. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayani dangane da ainihin sahur, kamar yadda ainihin Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito cewa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Malaka fa fi sahihain, idan muka duba a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Anas bin Malik, ga wa'anda suke da littafi aka yi suke ainihin Anas bin wasani ne na fata ko to kasra ya kamata ya zama wurin bugu ne aka samu ainihin ake samu kuskure ne da aka yi zama an Anas bin Malik, an gane, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an wata daga ainihin Anas dan Malik da aka riƙa ainihin riƙe ainihin bayro ko ainihin pencil a wurin gyara irin ire-iren wa'annan in an samu kuskure wurin bugu. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, an wata daga ainihin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas dan Malik wanda muka sani mun sha ba da tarihi ainihin irin wayansu sahabbai da irin wa'annan da ainihin ya kamata sa wato dukkan wani musulmi ya rinka sanin su waye sahabbai din, irin su Anas dan Malik. A Anas dan Malik ne kamar muka sani ainihin ya ainihin zauna gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan shekara 9 ko 10 yana wa manzo Allah hidima. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta kawo shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga dana Anas na baka shi ya rinka maka hidima. To wannan Anas shine wanda yake rawaito mana wannan hadisi. Kana shi Anas ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce tasaharu, ku riƙa yin sahur, fa inna fi sahuri baraka, domin lalle a cikin sahur akwai albarka. Tasaharu, ku riƙa yin sahur, ma'ana ku riƙa cin abincin sahur, fa inna fi sahuri baraka, domin abincin sahur akwai albarka. So tari da aka iske wani baya iya yin sahur, wanda ce shi baya yin sahur, shi iyaka kawai da ya tashi kawai azumi kan wucewa yake yi. Shi a wurinsa abin birgewa ne, ba abin birgewa ba ne. Wato annabi sallallahu alaihi wasallama idan muka duba su surori daban-daban, annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana mana muhimmancin sahur. Yace ko da ba za ka iya cin komai ba, to ko da kwankwadon ruwa ne ɗaya kawai ka sha ka koma, wato shikenan ya zo maka sahur. Kada dai ya zanto ka tashi da azumi ba tare da ka ci komai ba, ba tare da ka sha komai ba. Ko da ba za ka ci komai ba, doko ruwa ka kwankwada, ko da kwankwada ɗaya ne ya isa. Ko da dabino ka ɗauka ka ainihin ka ci ƙwaya ɗaya ka yi sahur da suna sahur, jama'a an kiyaye da kyau. Amma kada ya zanto ka tashi azumi ba tare da ka ci komai ba, sai dai idan ya zama makara ce kai, ka riga ka makara. To idan ka makara kaga wani abu ne daban, wannan sai ka wuce da azumi.
Amma har ka iya ka tashi, to kada ka ce to ni ba zan tashi ba, kawai ni zan wuce da azumi ne ba tare da na yi sahur ba. Kada ka yadda ka yi haka din, domin akwai wata albarka ta ainihin sahur din, wanda wannan albarkar sai a sahur ake samunta. Da haka ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mu yi sahur, domin a cikin sahur akwai albarka. Akwai ruwayoyin da suke bayyana mana cewa mu yi sahur domin su Yahudu da Nasara ibadansu, azumin su ba sa yin sahur. Kaga kenan a matsayinka idan Yahudu ko Nasara suna azumi, idan a azumin su ba sa yin sahur, to kenan kai musulmi in ka tashi yin azumi sai kai me? Sai ka yi sahur domin ka saba wa Yahudu da Nasara. An fahimta da kyau? Wannan sai nuna mana cewa ashe Yahudu suna azumi, ashe Nasara suna me? Suna azumi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala kansa ya mana bayani dangane da ainihin azumi: kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku, an farlanta muku yin azumi kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku. Su ma Yahudu Nasara an wajabta musu yin azumi, amma Ramadan a'a. Ramadan sai al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai aka ba su wannan. Banda ainihin al'umman Annabi babu wasu al'umma da suka samu azumin Ramadan. Sauran al'umma suna yin azumi a kowane wata, a kowane wata suna yin azumi, amma da sunan Ramadan babu al'umma da ta samu wannan. Kamar yadda Juma'a babu wata al'umma da ta samu falalan darajar Juma'a sai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu wato wurare na ibada wanda banda al'umma Annabi babu wata al'umma ta samu wannan ba, kamar ai wata Ramadan. An wajabta wa Yahudu Nasara su yi azumi, amma ba wata Ramadan ba. An fahimta da kyau? An wajabta musu yi azumi amma ba wata Ramadan ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa wa'ancan al'ummar suka gabace mu su yi azumi. An fahimta da kyau? Amma ba Ramadan ba. Da haka annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke mana bayani a wata ruwaya cewa wa'ancan Yahudu da Nasara da suke azumi su ba sa yin sahur, suna zarcewa ne. Da haka ku musulmi in ku tashi yin azumi ku yi me? Ku yi sahur domin ku saba wa'annan ainihin Yahudu da Nasara. An fahimta da kyau? Da haka annan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da mu a tasaharu, ku yi sahur, fa inna fi sahuri albaraka, aw fa inna fi sahuri baraka, domin a cikin sahur akwai albarka. Kalmar ce barakatan sai zo nakira, wato albarkan ma mai girma ne. Ma wani malamai ya zo ya ce baraka, ya zo da ita albarka ma mai girma ne, yayi girman ke, yayi girman albarka yake, sai ya zo nakira, girman ma babu wanda sai yadda girman yake sai Allah subhanahu wataala ya sani. An fahimta da kyau? Zaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ku yi asahur domin a cikin sahur akwai albarka. Da haka mu yi ƙoƙari kada ka zanto kana azumi ba ka yin ainihin sahur, kada ya zanto kina yin azumi ba ka yin sahur. Wannan hadisi ko nan kai bayani, Imam Bukhari da Muslim su suka to wannan hadisi ainihin a cikin sahihai su. Allah ya sa mu dace. Rawa Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban ya rawaito, wa hasanahu al-Albani, Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi, ya ce hadisi ne wato ya hasana shi, hadisi ne mai kyau. An Ibn Umar ya rawaito daga ainihin, an rawaito daga ainihin Abdullahi dan Umar. A kana Abdullahi dan Umar yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alal mutasahharina. Yace lalle Allah da mala'ikunsa yusalluna, suna yin addu'a. Yusalluna a nan ai addu'a, addu'a bir rahama, addu'a ta jin kai, addu'a ta rahama. Allah yana addu'a ta rahama, mala'ikunsa suna addu'a ta rahama ga ainihin gawa alal mutasahharina, ga masu yin sahur. Jama'a an da kyau? To malamai suka ce Allah subhanahu wataala yana addu'a. Shin addu'a ne Allah yake yi kamar yadda ni da kai muke addu'a? A'a. Sai malamai suka ce a'a, Allah yana saka wa masu yin sahur da gidan aljanna. Shine ma'ana addu'a Allah subhanahu wataala yana saka ka musu da mai gidan aljanna sakamakon mai sahur. Amma mala'iku su suna yin addu'a. An bai da kyau? To suna yin addu'a ga mutanen kirki, kamar da wasu wurare ma ya tabbata cikin suratul Ghafir ko ainihin mala'iku suna ainihin wato suna addu'a Suna ce faghfir lil ladina tabu wa tabu sabilaka wa qihim azaban azabul jahim. Ko yawa, wa qihim azaban nar. To kaga a sai mala'iku suna yin addu'a, suna yin addu'a, suna ce ya Allah wasita rabbana wasita kullu shay'in rahmatan wa ilma. Ya Ubangijinmu, ka yalwaci dukkan komai wato da rahama da kuma iliminka da saninka. Ma'ana shi Allah subhanahu wa ta'ala rahamansa yana da faɗi. Rahaman Allah ya take, wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Haka Allah subhanahu wa ta'ala wani wuri ya fada, wato rahmata ta yalwaci dukkan komai. Ma'ana fadinta ya sa babu wani dan adam da ya san rahaman Allah iyakansa, iyakan rahaman Allah babu wanda ya sani. Zaka sai ainihin almalaiku su rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma. Ka yalwaci dukkan komai da rahamanka da iliminka da saninka. Ma'ana duk inda rahamanka take babu wanda ya san ƙarshen ta. Sa'annan duk inda bayinka mutane da aljanu ne ko menene ko mala'iku a sararin sama, a faɗin a doron kasa, a ƙarƙashin kasa, duk kowa duk inda wani halitta yake kasan shi. Adadin tsakuwa kai kare ka san adadin su, adadin mutane kai kare ka sani ko menene. Wasita kullu shay'in rahmatu wa ilma. Da faghfir lil ladina tabu wa tabu sabilak. Ya Allah, kai gafara ga waɗanda suka tuba, sa'an nan ko suka bi tafarkinka, suka yi maka biyayya, suka yadda suka kada ta kada ibada. Kake da ashe mala'iku suna mai suna addu'a. To amma addu'an Allah shine malamai suka ce addu'an Allah shine ya saka ka maka da me da gidan aljanna. Da ka ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah wa mala'ikatahu, lalle Allah da mala'ikunsa, yusalluna suna addu'a alal mutasahharin, wato akan waɗanda suka yi sahur. Da ba an fahimci wannan ruwaya da kyau, wato ainihin waɗannan kenan. A wannan hadisi kamar muka bayani, Ibn Hibban ya rawaito shi, kuma Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami'. A rawa Musliman, Imam Muslim ya rawaito an Amr ibn al-As, daga ainihin Amr ibn al-As, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya ce faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi akalatu sahari. Kaga ruwaya da muke bayani akan ta kenan. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi, hadisi dubu ɗaya da ainihin wato 96. An Amr ibn al-As, an rubuta ga ainihin Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya ce faslu ma baina siyamina, abin da ke rarrabe tsakanin azumin mu, wa siyami ahlil kitabi, da azumin ahlil kitabi suna Yahudu da Nasara. Akwai bambancin azumin tsakanin musulmi da kuma azumin ahlil kitab. Yanzu ahlil kitab ana nufin al-yahudu wan nasara, shine mai aklatu sahari, shine cin abincin sahur. Bambancin azumin mu da su kenan. Al-faslun faslu baina siyamina wa siyami ahlil kitabi, bambancin wato azumin mu mu musulmi al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa siyami ahlil kitabi, da kuma ainihin azumin ahlil kitab, wato yahudu da nasara, mabiya Annabi Musa alaihi salam da kuma mabiya annabi Isa alaihi salam. Azumin mu da azumin su bambancin sa shine ne akalatu sahari, shine azumin wato cin abincin sahur. Guda haka idan kana son azumin ka ya zanto akwai bambanci da na yahudu da nasara, ya zanto kana me? Kana yin sahur. Ya zanto kana yin sahur. Da haka kada ka yadda baka yin sahur saboda albarkan da ke ciki, albarkan da ke ciki. Wani sahur jama'a ba sai ka cika ciki ka ciki ka yi dan ba, wani sai ce ya samu tuwo ya ciki cikinsa, wani sai ce bari na yi na safiya da na rana. Haka yake, wani yake da bari hada na safiya yi na rana, a hada suka baki ɗaya, ya ci tuwo, ya ci tuwo. Wannan ba sa
Wanda ya sha ruwa fa malam ya kuma zarce da azumi.
An mai bayani dazu muka ce ruwaya ta gabata yi cewa muka ce ruwaya, akwai ta ruwaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba za ka iya cin komai ba, kana ga cewa kai ba in ka ci abinci ba za ka iya yin ma sahur ba, ba za ka iya ma azumi ba. Akwai irin wa'annan wani inda zai ci tuwo azumin ma ba zai kai ƙarfe 9 ba zai iya ba, ba zai iya kaiwa ba.
Za ka sai manzan Allah ya ce to ka nemo ka samu ruwa ko da ainihin kan roban nan ne ko cokali ɗaya kan roba misali ka sha a matsayin sahur. Ko da ainihin kwankwada ɗaya ne kawai ka sha ka yi sahur. Ai mai bayani. An fahimta da kyau, ba sai ka ci tuwo ba. To wani sai ci tuwo, ci tuwo shi ne sahurinsa, wannan ba shi ne sahur ba. An fahimta da kyau, wannan kowa da yake, wani tuwo zai ci, wani shinkafa zai ci, wani shayi zai sha. An fahimta da kyau, kowa da abin da zai yi, amma duk abin da ka ci ko ka sha a matsayin sahur shi ne sahurka. An fahimta da kyau, shi ne sahurka. Don ba a haramta maka cin wani abu ba. To amma akwai wasu abubuwan da inda za ka iya kiyaye su, su ya fi. An fahimta, an kiyaye da kyau, nan gaba za mu yi bayanin su. Da haka ainihin wato duk sahur da za ka yi ko ci ko sha babu komai, za ka iya cin abin da ka ga dama, ka sha abin da ka ga dama, amma kada ka yi sahur da ainihin haram. Wani a sahur ban iya tashi asuba sai ya samu sigari, wani wiwi ne sha, ya ce tun da ainihin da rana babu dama to bari mu sha wiwi to asuba ne.
Haka ne. Haka.
Wannan ba ibada yake ba, wasan yara yake.
Haka ne ma.
Idan Allah subhanahu wataala ya haramta abu, idan manzo Allah sai ya haramta maka ce ka daina, fata kake yi ka yi ƙoƙari ka roki Allah ya baka ikon kiyayewa, ya baka ikon ka daina, ka rabu da wannan abu. Amma ba kai wa Allah izgili ba a daidai lokacin da ka yi sahur, lokacin da ka yi sahur da sigari ko lokacin da ka yi sigari da wiwi. Fatan ka kai da kake shan wiwi, kai mai shan sigari, kai da kake shan duk wani abin da ke haramu ne, kai ka san bai da kyau.
Haka ne.
Inda za a ce da kai ya bai saka ke sha, an riga an fada ciki. Allah ne ya shirye mu, Allah ya ba mu ikon tuba. To kana fatan Allah ya baka ikon ka gyara, to kuma ka tashi sahur kuma ka sha sigari ko wiwi. Anya wannan yana ƙoƙari yana fata ya shiryu kuwa?
Ana gaba yana
Wanda ke fata ya san cewa abin da yake ba daidai ba ne. To kada a lokacin da za yi ibada ne ya zato ka yi amfani da haramu a daidai lokacin da ka zo ka yi ibada, ka fara shan wiwi sannan ka roko ko ka sha balale ko ka sha wani abu, sa'an nan ka zo ka yi azumi da shi. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Da haka duk abin da aka ce haramu ne, azumi na karantar da mu wato ta yadda za mu rabu da wannan abu. Bangaren mazinata, mazinaci azumi na karantar da kai yadda za ka iya barin zina. Bangaren makaryata, azumi na karantar da kai kamar yadda za ka bar me, kamar karya. Bangaren ainihin wato mashaya, azumi na karantar da kai me yadda za ka iya bari. Duk wani abin da yake haramu ne, azumi na karantar da kai yadda za ka yi me, ka rabu da shi.
ka bar shi.
Domin aka ce azumi na karantar da kai mai haƙuri.
Haka ne.
Hakuri za a iya taba ka sai ka ce ina azumi. Haka manzon Allah ya ce idan wani ya taba ka akan azumi ya neme ka da rigima, ka ce da shi ne inni sa'imun, inni sa'imun. Yanzu azumi ya karantar da kai mai haƙuri. Abinda wanda idan da wajen azumi ne ba cikin azumi ba ne, in aka taba ka ba za ka iya haƙuri ba, sai dai kawai a cire riga a baiwa mata mai iska ko in ji Bahaushe, to sai a baiwa mata iska. To amma azumi za ka ce mai kai haƙuri, to sai ka iya kai haƙuri, to ka iya hakurin wata ɗaya, ashe za ka iya ci gaba.
Kawai ya wuce.
Jama'a ana fahimta da kyau. Duk wani laifin da kake yi a wajen azumi, idan azumi ya zo za ka ce ka rabu da shi.
Dole.
To idan ka iya ka bar wannan abun a cikin wata ɗaya, to ashe kenan abin ashe yin ai wannan laifin ashe tsiya ce, wata sa kai ne, sa kai ne.
Saka ne. Haka ne.
Har watan azumi ta iya sa mai ka bari wata ɗaya ba ka yi ba, to ashe kenan a bayan azumi ma za ka iya mai, za ka iya ci gaba.
Haka shi.
Jama'a ana fahimta da kyau.
Malam, wanda ya sha ruwa kuma da shi sigarin fa, ko ya sha da wiwi ko ya sha da Benylin.
Ayo abin da muke magana, wato in aka yi magana kaga yanzu misali ayi ana maganar Benylin ko ana maganar sigari, ana maganar mai kaza ya sha ruwa, duk mai da ya tashi mai yake yi a wannan lokaci, ya tashi lokacin sahur, lokacin yake wannan abubuwan baki ɗaya su muke magana kada eh.
Azumin sa na nan? Azumin sa na nan?
Azumi na nan amma ya saba wa Allah. Azumin sa na nan amma ya saba wa Allah. A daidai lokacin da ake hana ka kada ka aikata abu kaza sai ka yi.
Sai kai.
An fahimta da tabbaka duk wani abu tun da ba kafirci ba ne, laifi ne, babban laifi ne wanda ainihin mai yinsa zai haɗu da fushin Ubangiji idan bai tuba ba kafin ya mutu, to za a zabtar da shi gwargwadon laifinsa, sannan in yana da wani kyawawan ayyuka sai yana za yi da shi aljanna.
Haka.
An fahimta da kyau. Duk wani laifin da mutum zai aikata matuƙar ba laifin da zai dawwamar da mutum wuta ba, to ko da mai shi ya shiga wuta zai fita. An fahimta da kyau.
Waɗanda ba su da irin waɗannan ba su ne Mu'tazila da ainihin Khawarij, su ne ba su da cewa an shiga wuta ana fita ba. An fahimta da kyau? Su Mu'tazila idan mutum ma na sabon Allah ba ka ce da shi, in ma yana yin ake kafirci ba za ka ce da shi kafiri ba, ba za ka ce da shi kafiri ba, kuma ba za ka ce da shi mumini ba. Suka ce yana manzilin bai da manzilatai ne, ma'ana ya shi ba kafiri ba ne kuma shi ba mumini ba, ta ina yake yanzu? Amma suka ce a ƙarshe in ya mutu kuma a kai wuta zai dawo ba kuma. Shi a duniya ba kafiri ba ne, sannan ba mumini ba ne, ba za ka ce shi kafiri ba tun da yana sallah, ba za ka ce shi ba mumini ba tun da kuma yana saba wa Allah. Da ke da shi ba mumini ba ne, ba na ba musulmi ba ne, sannan kuma ba kafiri ba ne. Ba an bai da kyau, sabon Allah sa bai kafirta shi ba, sa'annan kuma bai mai da shi mumini ba, amma kuma ya mutu zai shiga wuta, in kuma ya shiga ba zai fita ba. To me aka yi kenan? Ai gani tun farkon tun a duniya ma a baka mashi kafirci kamar a wuce wurin. Haka ne ba haka ba? Kamar da Khawarij su suke. Khawarij su ne yau ake fasara su da irin ISIS, Boko Haram. Karamin laifi man kai za ta yi kafiri ne kai, ka cancanci ya fita kashi ka kai da wuta ne kafiri. To ire-iren wa'annan. To amma wa'anda ba su ba, to suna ganin cewa misali a akidar Ahlus sunna shine ainihin wato akida idan kana saba wa Allah, sabon Allah ne, gwargwadon sabon ka gwargwadon azaban ka da za a yi maka. Idan ba matakar laifin ka babu shirka a ciki, ba ka shirka da wa Allah, to idan laifin da ka aikata za a ga iya a maka azaba gwargwadon wannan laifin, daga baya kuma a cire ka daga wannan wutan kuma a mai da kai na aljanna. An fahimta da kyau? To wannan akida ta Ahlus sunna kenan. Idan ka ce Ahlus sunna, duk wani musulmi wanda yake bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, karantarwarsa da kuma karantarwar sahabbai da ainihin magabata, wannan su ne Ahlus sunna. Allah ya samu dace.
Ya Rabbi, saka da.
Da aka ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa fasl ma baina siyamina wa siyami ahli kitabi aklatu sahal. Rawan Nasa'i wa sahahu al-Albani. Imam Nasa'i ya rawaito, Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi. Wannan hadisi yana cikin ainihin Musnad Imam Ahmad. Imam Ahmad ya rubuta wurare kusan guda biyu a cikin littafin, a cikin Musnad. Amma wannan ruwaya da ainihin malai kawo wannan ruwaya ce ta ainihin Imam Nasa'i. Ruwaya ta Imam Nasa'i yake cewa an Abdullahi bin al-Harith, na kuma a gyara wasalin da aka sai ya ce an Abdullahi ko ba zai zama Abda ba saboda an harfin jarri ne. Ya ce an Abdullahi bin al-Harith, an gane, an rubuta ga ainihin Abdullahi bin Haris. Wannan ainihin tabi'i ne ba sahabi ba ne. An rajulin, ya rawaito daga ainihin wani mutum min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, daga cikin sahaban annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya rawaito shi Abdullahi bin al-Haris ya rawaito daga ainihin sahaban annabi sallallahu alaihi wa sallama a cewa annabi kala ya ce dakhaltu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, na shiga wurin annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato lokacin sahur kenan. Na shiga, dakhaltu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, na shiga gun annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa huwa yatasahharu. Ne ba
Ne ba.
a malakin rawan Nasa'i, Imam Nasa'i ya rawaito, wa sahahu al-Albani, Imam Nasiruddin Albani ya inganta wannan ruwaya. An Abdullahi bin al-Harith, an rawaito daga ainihin Abdullahi bin Haris, yuhaddithu an rajulin, yana ba da labari dangane da ainihin wato yana rawaito hadisi daga wani mutum min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga sahaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai ainihin ya ce, wannan sahabi kenan wanda na yi ƙoƙarin gano sunan sahabin amma ya ci tura ba iya ga ainihin gano sunan sahabin ba, amma nan gaba idan na gano sunan sahabin a cikin maganganun malamai irin na cikin Siyar A'lam an-Nubala da sauransu, in na gano wata rana zai wani zama da bayani. Ya ce kamar yadda ainihin yake a kiyaye da kyau, idan bari mu yi karin bayani a nan.
Akwai ruwaya, idan ka tashi saboda almajirai, idan ka tashi ruwayan hadisi, malam su ana tare da mu, idan kana ruwayan hadisi, idan malami ya rawaito hadisi daga malami, misali wannan tabi'i ya rawaito daga wani malami tabi'i ko tabi'u tabi'ina, shi ba tabi'i ba ne, shi tabi'u tabi'ina ne, ya rawaito hadisi daga wani tabi'i misali, ko tabi'i tabi'i dan uwansa, ko tabi'ina tabi'i ne rawaito hadisi wani dan uwansa tabi'i, amma bai ambaci sunan wannan tabi'in ba. A kai da kyau. Misali kamar wannan ya rawaito hadisi tabi'i ne, ya rawaito hadisi wani ba sahabi, inda wurin dan uwansa tabi'i ya rawaito, sai ya ce an rajulin, daga wani mutum, bai ambaci sunansa ba, hadisin ana iya ajiye shi a matsayin da'if in ba a gane asalin malamin da ya rawaito hadisin daga wurin shi ba, to hadisin ba a karɓa a yi aiki da shi, sai an samu wani daga cikin marwata hadisi ya rawaito hadisin ya ambaci sunan wurin wanda ya je. Domin a lokacin tabi'ai ko ce zuwa tabi'u tabi'ina an fara samun matsala. Karshe ƙarshe tabi'ai zuwa tabi'u tabi'ina an fara samun khawarij. An fahimta da kyau. Daga nan aka fara samun matsaloli har zuwa lokacin aka samu irin su ainihin mu'tazila kamar da muka fara bayani a kansu, aka fara samun su shi'a da sauransu. Da aka sai zanto akwai fitintunu sun yawa, kowanne na ƙoƙarin wato barna za fara shigo cikin addini. Da aka sai zanto duk lokacin da ka tashi ruwayar hadisi sai ka ambaci malamin da ka sa ka ji hadisin a wurinsa. Idan ka kasa ambaton malamin, to hadisi ka ba za a yi aiki da shi ba, sai an samu wani hadisi bai kama da irin ruwayar taka wanda ya ambaci sunan malamin. A ke da kyau. To da haka domin irin wannan ana kai shi rawi majhul, rawi majhul, wanda ya karanta hadisi a wurin sa ne ya ce da kai sahabi ya ce din majhuli ne, ba a san shi ba. To tunda ba a san shi ba a karɓa hadisin sa, hadisin da karwaito ba za a karɓa ba. Amma idan aka rawaito aka ce daga wani mutum tabi'i ya rawaito daga ainihin an tabbatar yayi zamani da sahabbai, ya karɓi hadisi a wurin sahabbai, amma da tashi ruwayan bai ambaci sunan sahabin ba, sai ba su ce al-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkan su adilai ne, dukkan su adilai ne. Ko an ambaci sunan sahabin ko ba a ambace shi ba, hadisi ne matuƙar tabi'i ya rawaito, wai kuma tabi'i ya rawaito daga sahabi ya inganta. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, Allah ya yarda da su kuma su sun yarda da Allah. Ba ka samun yardan Allah sai lokacin da ba ka samun yardan Allah sai lokacin da kai yarda da Allah, sai ka yarda da Allah, sa'an nan Allah ya yarda da kai. In Allah ya yarda da kai, to kai ka yarda da Allah ne. An ce da kyau. A lokacin da kake radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. To in Allah ya yarda da kai, to ka bi Allah ne, shi yasa ka samu yardan Allah ne. To an fahimta da kyau. Don haka idan mutum ya ce ai mu Allah ya yarda da mu, na farko ba za ka kore ba, ka kalli ayyukansa da yake aikatawa. Ayyuka ne da ke sa Allah ya yarda da shi, ko kuma ayyukan tsiya yake yi. Ga Benylin a hannunsa, ga wiwi a hannunsa, ga karuwa yana na yau na safe da wani dare daban, duk wata tsiya yana yi, amma ce ai mu masoyan Allah ne, masoyan annabi ne. A bai haɗa Allah da balali, bai haɗa manzan Allah da balali. Kar ga balali ga wiwi a hannu kuma ta yi masoyan annabi, masoyan annabi a wiwi a balalin. Jama'a ana fahimta da kyau. Za ka a lokacin da kake cewa ko masu ai ba son annabin ba shine masalan ba, ba son annabi ba, babu wanda ya kore kana son annabi ba ka son mun yadda kana son annabi, mun yadda kana son Allah ne. Amma inda gizo take saka, shin annabi yana son ka? Kace eh, wiwi ga hannunka, annabi ya da kenan. Ana fahimta da kyau. Duk wata barna da yake yi, ga barnan kana aikata su, kuma kace wai annabi ya yarda da kai, annabi da kai masoyin annabi ne, kuma ga barna da kake aiwatar kawa yau dare da rana. Jama'a ana fahimta da kyau. Da ka mu yi ƙoƙari muna kada mu daina yaudarar kawunan mu. Idan kana so ka zama masoyin annabi, to akwai abubuwan da annabi yake yakan su, kai ƙoƙari mai kai baka yake su. Ana fahimta da kyau. To su sahabbai Sun aikata ayyukan da Allah yake so, shi yasa ko me Allah ya so su. Da kai taballahu ala nabi wal muhajirina wal ladina tabauhu fi sa'ati usra. Kayan kenan Allah subhanahu wa ta'ala duk abubuwan da kake tunanin sai ai sabai sun yi kaza sun yi kaza, sai Allah ce na tuba, na ka tuban su. In ma sun yi na karɓi tuban su, na karɓi tuban annabi, na karɓi tuban muhajirai, na karɓi tuban mu'minai muhajirai, duk na yabe musu. In ma ka ce su yi ta Allah ya yabe musu, na ruwanka. Kuma ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, ai an gama. Jama'a an bayyana da kyau. Don haka a duk abin da sahabbai suka yi aikata, sun yi aikin alheri ne, sun yi taimako ga addinin musulunci, sun yi imani da ga musulunci ne, shi ya kai su ga mai samun aljanna, shi ya kai su ga samun aljanna. Darajar da suka yi daga kana suka zama mutumin kirki, kana suka yi samu yadda Allah kai zanto kana aikata ayyukan da zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ku kiyaye da kyau. Wannan sahabi wato ainihin wata Abdullahi bin Haris, Abdullahi bin Haris yake ba da labarin cewa yuhaddithu an rajul min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, yana ba da labari dangane da ainihin wani sahabin annabi sallallahu alaihi wa sallam, ɗaya daga cikin sahabban annabi. Kana ya ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, na shiga ko manzon Allah annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa huwa yatasaharu, na shiga na samu annabi yana yin sahur. Fa kana sai ainihin annabi ya ce innaha barakatun a atakum Allahu iyaha fala tad'uhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabi na shiga wurin annabi ya samu annabi yana yin sahur, sai annabi ya ce da shi innaha, ai ita ba ita ainihin sahur din, innaha lalle ai ta sahur din barakatun albarka ce, albarka ce a atakum Allahu iyaha, wace ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ita, albarka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ita. Fala tad'uha, daga kada ku ƙyale ta, kada ku barta. Fala tad'uha, kada ku barta, ku yi ƙoƙari kuna me kuna sahur, kada a wayi gari ko bari yin sahur. Albarka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku kyautanta, daga kada ku sake ku yi wato ku barta. Ga sau Yahudu ga Nasara sun ba sa yi, amma ko an ba ku ita, to kada ku sake a wayi gari ba ku yin sahur. Rawa Abu Dawuda, Imam Abu Dawuda ya rawaito, Abu Dawuda a Sijistani kenan ya rawaito wa Sahul Albani, Imam Albani kuma ya inganta wannan ruwaya. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an rawaito daga ainihin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Mun sha bayanin sunan Abu Huraira, me sunansa? Abdurrahman bin Sakhar. Mutumin ina ne? Eh, ba ji ba? Mutum Dausi a Yaman, haka yake. Ai Yaman kasa ce ko? Da ɓangare misali ka ce mutum dan Lagos ko ɓangaren Yarbawa ko ɓangaren Hausawa ko Basakwace ko kaza ga Sakwata masallaci. An gane da kyau, ana fahimta da kyau. To kaga kira wannan kenan. Ta shi ko ai mutumin ainihin Dausi ne a Yaman. An fahimta da kyau. Ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin 58 ko 59, alal khilaf ulama. Na ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an daga ainihin Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya ce ni'imar sahurul mu'mini at-tamr. Abinda da zan sai zai bayani akan sa kenan. Ma dalla ni'imar sahurul mu'mini, ma dalla da sahurul mu'mini at-tamr, idan ya zama dabino ne. Da Allah da dabino muke sahur haka da makan lalu ya ke zuwa cikin tire haka ana yawa ana rabawa haka yake ƙwarai kuwa. Allah ya samu dace. Kaga annabi ce ni'imar sahurul mu'mini, ma dalla da sahurul mu'mini at-tamru, idan ya zama sahurul sabin zai sahur da shi dabino ne. Baba Bakar, yaya tuwo muke baka ba ko da shayi da tuwo da biredi? To annabi ce ni'imar sahurul mu'min at-tamr, Madalla da sahurul mu'mini at-tamr, idan dabino ne, madalla da irin wannan sahur. Jama'a ke da kyau. To annabi wannan ya ce ta ai ba za mu iya cin tuwo ba, ce kada ka ci tuwo ba. Jama'a ke da kyau. Annabi bai ce kada ka ci tuwo ba, bai ce kada ka sha shayi da biredi ba, amma ce madalla da wanda ya yi mai sahur da mai dabino. Allah za mu dace. Ya halatta aka maka lawo a ci tuwo, a ci dabino, ya halatta. Ai wani tuwon ma zai ci ko ya ga juice, babu alive, ga kaza ga kaza, duk sai an hana su. A kai ƙarfe 5 kamar yanzu ya yi sahur akwai su. To kaga wayan da baki suna nan, da haka za ka iya cin tuwo ka kuma ci dabino, an kiyaye da kyau. Da haka wani babu laifi. Ta ba kaga irin mu ke muka saba da tuwo a in ka bar kasan Hausa ko kasan da Afirka babu tuwo, kuma su ba su san tuwo ba, sai a ci kayan fruit da sauransu kawai a wuce. Da safe abin da zai kawai shayi kawai kawai, ko ba break ba babu breakfast sai ya gama shi da bacci na rana kuma sai ƙarfe 1, sai ƙarfe 1 ya zo ko kuma wani abu mai wani taka kara ya karya ba. Haka suke rayuwa, shi ba su da kwari. Ka ci tuwo ko kai kwari.
Ba wani abu da yake ciki.
Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a madalla da ainihin wato ainihin sahurin mumini idan ainihin wannan sahur idan ya zama ainihin wato atamru, wato dabino kenan. Wannan hadisi kamar da muka bayani, hadisi ya inganta, Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami'. Idan muka duba cikin hadisi na 6772 a cikin Sahih Jami' za mu ga ainihin ruwaya wanda Nasiruddin Albani ya takhrijin wannan hadisi. A ruwaya ta ƙarshe wacce ina da kanta da musa saboda lokaci ko a rawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wa Sahih Albani, Imam Albani ya inganta wannan hadisi. Shi ma wannan ruwaya ne ita ma tana cikin ainihin Sahih Jami' hadisi 7100 wato 43. A ya rawaito ke cewa an al-Irbadi bin Sariya, daga ainihin al-Irbad bin Sariya kana ya ce, Irbad bin Sariya ɗaya daga cikin sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, musamman ma ga dukkan wanda ya karanta arba'un hadisi ya san wannan ainihin hadisin da ya rawaito shahararre, wa azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun. Ko duk wanda ya karanta arba'un hadisi ya san da wannan ainihin wannan sahabi ya shahara da wannan hadisi. To al-Irbad bin Sariya ya rawaito wannan hadisi yake cewa da'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila sahuri fi Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kira ni zuwa ga yin sahur a watan Ramadan. Ka kira ashe ana iya gayyata mutum ya zo gidanka zai sahur, ba sai mu da baki kawai ba. Kana ya ce wani ina gayyatar ka, ka zo ka yi sahur a gidana. An bayyana da kyau, ka gayyace shi zai sahur gidanka, ba sai mu da baki kawai ba. Sai ka kira shi ce tunda kana da wadata, sai ka ce wani zo gidana, ina so ka zo ka yi sahur a gidana. Ana iya yin haka. Ya kace Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila sahur. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kira ni zuwa ga yin sahur fi Ramadan, a watan Ramadan. Fa kana sai Annabi ce halumma ila al-gada'i al-mubarak. Halumma, kalma halumma ana iya ainihin amfani shi ga ainihin mufrad, ana iya amfani shi kuma ga jam'i. Mufrad shi da mutum da ya an bayyana da kyau, ana iya kuma amfani shi ga kuma mutum da yawa, mutane da yawa sai ce halumma. Ana iya amfani shi kuma ce halumma mutum da yawa. Sai Annabi ce halumma ila al-gada'i al-mubarak, taho zuwa ga ainihin wato abincin safiya mai albarka, algada. An bayyana da kyau, halumma ila al-gada'i al-mubarak, taho zuwa ga ainihin abincin safiya mai albarka. Wani abincin safiya ke, wani abincin kenan? Shine sahur. Daga ga ainihin sahur yana da albarka ƙwarai da gaske. Daga duk wani mutumin kirki ko musulmi ya yi ƙoƙari wato ya ainihin wato lizimci ainihin wato yawan yin sahur. Idan zai sahur a watan Ramadan, ko da irin na da ake yi din, kada ka sake ka rinka azumi ba tare da kayi sahur ba, ko da ruwa ne ka sha ka yi ainihin wato azumi da shi. Ina ce ku sai akan wannan gaba din. Idan Allah subhanahu wataala ya kai mu rana wata yau, sai mu tashi akan fadlu ta'jilil fitri, falalar ainihin gaggauta buɗe baki. Akwai wa'inda kuma za su yi buɗe baki idan misali kamar yadda za a yanayin da muke ci a yanzu, za ka sai an kira sallar magariba ma ga sauran haske ko A yanzu to wani idan ka kira sallar magariba irin wannan lokaci shi ba zai buɗe baki ba, wai sai duhu ya shigo. Wani ma a yi sallar asuba, a yi sallar magariba da shi, sannan ya kuma zai yi ainihin wato buɗe baki. Wannan kuskure ya saba wa sunna. An gane da kyau, a buɗe baki ba ruwan shi da ainihin zancen duhu, faduwar rana ake magana. In rana aka tabbatar rana ta me ta faɗi, shi kenan sai a yi buɗe baki. Kuskure muka Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da kuma Allah ya sanya mana a mizani.